Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Babban bankin Najeriya CBN ya sanar da dawowar gwamnansa Godwin Emefiele daga hutu a ranar Litinin bayan wasu jita-jita da aka yi ta yadawa suna cewa yana ta gudu ne domin kada hukumar DSS ta kama shi. A wata sanarwa da CBN din ya fitar, daraktan yada labarai na bankin Osita Nwanisobi ya bayyana cewa gwamnan ya dawo ne domin ci gaba da aiki da karfinsa kafin taron farko na kwamitin tsare-tsare na bankin wanda zai gudana tsakanin ranakun 23 zuwa 24 na watan Janairun da muke ciki. Sanarwar ta kuma kara da cewa a shirye Mr. Emefiele yake ya ci gaba da bin dokokin ƙasar nan da kuma umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A ɗaya ɓangaren kuma, hukumar tsaro ta DSS ta fitar da sanarwar da take cewa jami'anta ba su kai samame babban bankin CBN ba, haka kuma ba su kama shugaban bankin ba. A cewar mai magana da yawun hukumar ta DSS, Dr. Peter Afunanya, muna jan hankalin al'umma akan labarin ƙarya da ake yadawa akan cewa jami'an DSS sun kai samame tare da kama gwamnan. Wannan labari ƙarya ne. Nan kuma akalla 'yan kasuwa 18 ne suka mutu a hatsarin mota kan hanyarsu ta kai shanu zuwa Legas daga Sokoto a yammacin ranar Litinin. A cewar rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, an kai sojoji 42 da suka samu raunuka a hatsarin zuwa asibiti a yankin Gwandu da ke jihar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa shanu 16, wato a cewar rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ce an kai fasinjoji 42 da suka samu raunuka a hatsarin zuwa asibiti a yankin Gwandu na jihar. Jaridar Daily Trust kuma ta ruwaito cewa shanu 16 sun rasu a hatsarin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Nafiu Abubakar ya ce hatsarin ya faru ne a sa'ilin da direban wata babbar mota ɗauke da fasinjoji da shanu daga yankin Illela na jihar Sokoto ya kauce hanya a mahaɗar Malisa, inda nan take motar ta faɗi ƙasa. Ya ce hakan ne ya janyo rasuwar fasinjoji 18 a yayin da 42 kuma suka samu raunuka daban-daban. SP Nafiu Abubakar ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kebbi Ahmad Magaji Kwantagora ya tura jami'an 'yan sanda zuwa wajen domin ɗaukar waɗanda suka jikkata zuwa asibiti tare da yi musu magani. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma mika ta'aziyarsa zuwa ga iyalan waɗanda suka rasu, inda kuma ya buƙaci ƙungiyoyi na NURTW da na NATO da sauran masu amfani da hanya da su riƙa lura da abubuwan rage gudu da kaucewa ɗaukar kaya fiye da kima da kuma mayar da hankali a yayin tuƙi. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun kashe mutane uku tare da yin garkuwa da wasu shida, har da wata mata mai ciki a ƙauyen Jajar Kanwa da ke ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Wasu mutanen uku kuma sun tsere da raunukan harbin bindiga. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa mazauna ƙauyen sun ce mutane biyu daga cikinsu sun mutu nan take, a yayin da matar kuma ta rasu a wani asibiti a Katsina wajen da aka kai ta domin ba ta kulawar gaggawa. An kuma ruwaito cewa 'yan bindigar sun tafi da awaki da tumaki da ba a san adadinsu ba bayan da suka sanya wa mazauna garin biyan harajin naira 20,000 kowannensu. To nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta tabbatar da cewa za a gurfanar da wasu mutum biyu a gaban kuliya a bisa zarginsu da yi wa idon wata amarya lahani ana tsaka da bikinta. A ƙarshen mako ne dai a yayin wani biki na masu wato a yayin wani biki jami'an tsaron bijilante suka yi ƙoƙarin hana kaɗe-kaɗe da ake yi kasancewar an hana kiɗan DJ, abin da ya haifar da hatsaniya wadda ta yi sanadiyar raunata idon amarya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da afkuwar lamarin, inda ta ce ta kama mutanen biyu. Rahotanni sun ce a lokacin da ake shagalin biki sai 'yan bijilante suka je wurin, inda rikici ya kaure har aka bugawa amarya dutse a ido. Mijin amaryar Mustapha Bala ya ce ba za a lamunci abin da ya faru ba. Ya bayyana cewa duk da lamarin da ya faru hakan an samu zarafin ɗaura auren, amma ya ce har yanzu ba a tare ba sakamakon fafutukar da suke yi na nemawa amarya lafiya. Wasu 'yan sanda sun kai hari akan ofishin hukumar zaɓe Ko kuma wasu 'yan bindiga sun kai hari akan ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da ke jihar Enugu, lamarin da ya faru a ƙaramar hukumar Enugu ta Kudu. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe Festus Okoye ya sanya wa hannu a ranar Litinin. A cewar bayanan da INEC ɗin ta fitar a ranar Litinin, ta ce an samu rahotanni akan hare-hare guda 50 akan ofishoshinta a faɗin jihohi 15 a cikin shekaru 4 da suka gabata, inda jihar Imo ta zama kan gaba a jerin jihohin da abin ya shafa da hare-hare 11. Sanarwar ta kara da cewa 'yan sanda da sojoji sun samu nasarar daƙile harin da aka kai ranar Lahadi da daddare. Maharan sun kashe ɗan sanda guda da raunata wani tare da lalata wani wajen jami'an tsaro, duk da cewa ba su samu nasarar shiga ginin ba. Sai dai INEC ta tabbatar wa 'yan Najeriya da cewa duk da faruwar lamarin ba zai hana gudanar da zaɓe ba a Enugu da ma sauran wuraren da ake farwa ofishoshin nata. To nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi sha alwashin magance manyan matsalolin da ke damun ƙasar nan, ciki ko har da taɓarɓarewar tsaro da satar mai da kuma rashin aikin yi. Ɗan takarar ya yi alwashin ne sa'ilin da ake tattaunawa da shi a cibiyar da ke bunƙasa harkokin shugabanci ta Chatham House da ke London. Mr. Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, ya yi ikirarin cewa yana da gangariyar shirin da ya yi na tunkarar manyan matsalolin da suka dabaibaye Najeriya tare da magance su. Matsalolin da ya nuna zai iya maganin sun hada da taɓarɓarewar tsaro da tada ƙayar baya da aika-aikar da 'yan ƙungiyar IPOB masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya domin kafa ƙasar Biafra ke yi, da matsalar satar mai da bashi da yi wa Najeriya katutu da rashin aikin yi a tsakanin matasa da kuma ƙarancin lantarki. Duk da cewa ya ce zai nuna halin ba sani ba sabo wajen yaƙi da matsalar tsaro, ɗan takarar bai fayyace yadda zai daƙile matsalar ba, musamman ma yadda 'yan ƙungiyar IPOB ke zafafa kai hare-hare a yankin da ya fito. Haka zalika ya yi kurarin daƙile cin hanci da rashawa, yana bugun ƙirji cewa shi ne gwamna ɗaya tilo da bai bar baya da bashi na rashin biyan albashin ma'aikata da kuɗin fansho da na sallama ba bayan saukarsa daga kan karagar mulki. Wani rahoto da aka fitar ya nuna cewa 'yan Najeriya miliyan 25 na cikin barazanar fadawa cikin ƙangin yunwa a tsakanin watan Yuni da Agustan shekarar 2023 da muke ciki, muddin ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Rahoton wanda ƙungiyar Kada Harmonies ta fitar, wacce ƙungiya ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa wajen samar da abinci mai gina jiki, ya nuna cewa ƙasar nan na ci gaba da fama da rikice-rikice da sauyin yanayi da kuma hauhawar farashin kayan abinci. A cewar wata sanarwa ta haɗin gwiwa da Hukumar Noma da Samar da Abinci da Asusun Kula da Ƙananan Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da Hukumar Bayar da Agaji suka fitar, ta ce hakan ya nuna ƙaruwa a cikin mutane miliyan 17 da ke fama da matsalar ƙarancin abinci a halin yanzu. Sanarwar ta kuma duba da cewa ayyukan 'yan tada ƙayar baya ya shafi aikin samar da abinci a yankin arewa maso gabas a jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe, da kuma matsalar ayyukan 'yan bindiga da garkuwa da mutane a Katsina da Sokoto da Kaduna da Benue da kuma Niger. Sanarwar ta ce hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ruwaito cewa matsalar ambaliyar ruwa da aka samu a shekarar 2022 ta lalata kadada 676,000 na gonaki, waɗanda kuma ya kawo raguwa abin da mutane suka girba da janyo ƙaruwar barazanar matsalar ƙarancin abinci ga iyalai a faɗin Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta tarwatsa wani gungun masu safarar ƙwayar tramadol a birnin Lagos, inda ta ƙwace miliyoyin ƙwayoyi da kuɗinsu ya zarta naira biliyan 5 a ƙarshen makon nan. Darakta a hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a birnin Abuja, inda ya ce jami'an su sun yi nasarar ƙwace ƙwayoyin ne a unguwar Amuwo Odofin da ke jihar Lagos bayan da suka fara cafke biyu daga cikin shugabannin masu safarar. Jami'in ya kara da cewa NDLEA ta yi amfani da na'ura wajen gano maɓoyar waɗannan miyagu A unguwar ta Amuwo Odofin, inda suka tara tilin ƙwayoyi na tramadol a wani katafaren gidan ajiyar kayayyaki. Daga cikin abubuwan da NDLEA ɗin ta ƙwaƙulo daga wannan gida har da ƙwayoyi guda 3,264,630 na tramadol, ga kuma kwalaben hodar iblis har guda 3,490, sai kuma ƙwayar pregabalin har guda 915,000. Tuni dai shugaban hukumar ta NDLEA, Brigadier General Buba Marwa mai ritaya, ya yi jinjina ta musamman ga jami'ansa da suka yi bajintar tarwatsa wannan gungu na 'yan ƙwaya a birnin Lagos. Wata babbar kotu a jihar Osun a ranar Litinin ɗin nan ta yanke wasu mutane shida hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da ta same su da laifin kisan kai da fashi da makami. Mutanen da aka yanke wa hukuncin sun hada da Hamid Rafiu da Rashidi Waidi da Kayode Sunday da Awolabi Bashiru da Matthew Aziz da kuma Afolabi Mayowa. Mai shigar da kara daga ma'aikatar shari'a ta jihar, Dele Akintayo, ya ce laifuffukan da suka aikata sun saba wa tanade-tanade na sashi na 1 ƙaramin sashi na 1 da na 2 a cikin a da ba a cikin baka na dokar hana fashi da makami da kuma sashi na ra 11 na kundin dokokin gwamnatin Najeriya. Ya kuma ce Sunday da Awolabi da Rafiu da kuma Rashidi sun yi wa wani mai suna Victor Akinbele fashi a ranar 26 ga watan Nuwamba shekarar 2018 ɗauke da muggan makamai. Dele ya ce sun buƙaci Akinbele ya ba su naira miliyan 10, amma sai ya tura musu miliyan 3 ta banki, sannan suka karɓi tsabar kuɗi a hannunsu da yawa saboda sun yi barazanar kashe shi. Dele ya kuma ce su kuwa Mayowa da Aziz sun haɗa baki ne a ranar 1 ga watan Yulin shekarar 2018 inda suka yi wa wani ɗan acaɓa fashi, sannan daga bisani suka kashe shi. Allah ya kyauta. A nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa a karan farko cikin watanni 11 hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ta ɗan sauko a cewar ofishin ƙididdiga na ƙasa NBS. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To ma da labarkanmu da dawowa, kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali da kuma daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda aka samu faduwar farashin kayayyaki a Najeriya karan farko cikin watanni 11 zuwa kaso 21.34 cikin 100. Farashin kayayyaki a Najeriya ya yi tashi har sau wata 10 a jere har zuwa watan Nuwamban shekarar 2022, sa'ilin da ya kai kaso 21.47. Rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ya nuna cewa farashin kayayyakin ya ragu da kaso 0.13 cikin 100 a tsakanin watannin Nuwamba da Disamba. Rahoton ya ce a watan Disamba shekarar 2022 an samu raguwar farashin kayayyaki zuwa kaso 21.34 idan aka kwatanta da Nuwamban shekarar 2022 din, sa'ilin da farashin ya kai kaso 21.47 cikin 100. Sai dai a tsawon shekarun nan farashin kayayyakin yana kaso 5.72 idan aka kwatanta da hawarsa da aka samu a watan Disamba shekarar 2021, sa'ilin da ya kai kaso 15.63.
Hukumar ta ce hakan na nuni da cewa an samu hauhawar farashin kayayyaki a watan Disamba shekarar 2022 idan aka kwatanta da watan a shekarar ta 2021. Alƙaluma daga hukumomi a ƙasar China na nuni da cewa tattalin arzikin ƙasar ya samu tagomashi a bara. Jimillar abin da China take samarwa na GDP ya ƙaru da kaso 3 cikin 100 a shekarar 2022, kusan fiye da rabin abin da gwamnati ta so samarwa na sama da kaso 5 cikin 100. Masu sharhi sun ce ƙididdigar na nuna yadda tsauraran dokokin corona da ƙasar ta ƙaƙaba suka shafi harkokin kasuwanci. A watan da ya gabata ne kuma mahukuntan ƙasar suka janye dokokin. Daga fannin labaran ƙetare kuma, an jiyo ƙarar bindiga da abubuwan fashewa a safiyar ranar Talatan nan a sansanin sojin Somaliya a garin Hawadile da ke kusa da yankin Shabelle na ƙasar. Hukumomi sun ce suna zargin mambobin ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta Al-Shabab da kai harin. Abin fashewar ya janyo rasuwar wani babban jami'in soja, sai dai ba a san iya adadin mutanen da abin ya ritsa da su ba. Harin na zuwa ne kwana guda bayan da sojojin ƙasar suka ƙwace iko da birnin Haradere mai mahimmanci wanda ke hannun Al-Shabab sama da shekaru 15. Al-Shabab ta rasa yankuna da dama tun a watan Agus ɗin bara, sa'ilin da sojojin gwamnati da taimakon wasu mayaka suka kaddamar da hare-hare a yankin kudanci da kuma tsakiyar Somaliya. Sai dai ƙungiyar ta ci gaba da kai hare-hare a kan gine-ginen gwamnati da kuma dakarun ƙungiyar haɗin kan nahiyar Afirka. A makon da ya gabata Al-Shabab ɗin ta kai hare-haren bama-bamai a garin Hiran da ke tsakiyar ƙasar. Bayan shafe tsawon shekaru 30 ana wasan ɓuya a tsakaninsa da jami'an tsaro, a yanzu haka jami'an tsaron sun yi nasarar cafke ƙasurgumin mai safarar miyagun ƙwayoyin nan na ƙasar Italiya. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaro sun cafke Matteo Messina Denaro, wanda aka fi sani da sunan shugabannin shugabannin masu safarar ƙwaya, a wani asibiti mai zaman kansa da ke babban birnin Sicily, wato Palermo. Ana zargin shi ne da jagorantar babbar ƙungiyar safarar ƙwaya ta Cosa Nostra da ke ƙasar. Kafafen yada labaran Italiya sun ruwaito likita na tare da Mr. Denaro a sa'ilin da aka yi wa asibitin mai zaman kan nasa ƙawanya da safiyar ranar Litinin. Akalla jami'an tsaro 100 ne suka jagoranci cafke mutumin da aka yi amanna da cewa shine mafi ƙarfin faɗa aji a duk ƙungiyoyin safarar ƙwaya da ke Italiya da ƙasashen makwabta. A shekarar 1992 aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a kan kisan masu shigar da ƙarar gwamnati guda biyu da ke yaƙi da safarar ƙwaya, amma a sa'ilin ya tsere daga ƙasar. Wani faifan bidiyo da kafafen yada labaran Italiya suka wallafa ya nuna yadda ake fito da Matteo ɗauke da ankwa a hannunsa, sanye da rigar sanyi da hula, a yayin da mazauna yankin suke jerin gwano a gefen titi suna jinjina wa 'yan sandan Italiya. Daga fagen wasanni kuma, shugaban ƙungiyar Shakhtar Donetsk Rinat Akhmetov ya yi alkawarin tallafawa yaƙin Ukraine da fam miliyan 22 bayan sayar da Mykhailo Mudryk da ya yi zuwa Chelsea. Chelsea ta sayi dan wasan ne a ranar Lahadi akan kuɗi fam miliyan 89, wacce shine irinsa na farko da aka sayi dan wasa daga Ukraine. Akhmetov ya ce kuɗin zai taimaka wa wani shiri na ƙoƙarin mazauna Mariupol da kuma iyalan sojoji da aka kashe. A cewar Akhmetov, ina son na gode wa dukkanin mutane a faɗin duniya da suka taimaka wa Ukraine. Muna iya magana a kan ƙwallon ƙafa a Ukraine a yau saboda taimakon sojojin ƙasanmu da mutanenta da kuma goyon bayan ilahirin duniya, in ji Akhmetov. Rasha ta mamaye Ukraine ne a watan Fabrairun shekarar 2022. Arsenal ta bayyana cewa ba ta da burin da ya wuce ta kawo dan wasan tsakiyar West Ham Declan Rice a ƙarshen kaka, in ji jaridar Times. Daraktan wasanni na Borussia Dortmund Sebastian Kehl na shirin tattaunawa da Jude Bellingham da iyayensa game da makomar dan wasan a ƙungiyar. Sai dai ya ce babu wata ƙungiya da Ta taya matashin ɗan ƙwallon Ingila kawo yanzu, inji jaridar Kicker. Dan wasan gefen Brazil Raphinha da Arsenal, wato wanda Arsenal ke nema, ya ce ba shi da niyyar barin Barcelona, wato ba shi da niyyar barin Barcelona a watan Janairu, inji jaridar Mundo. Newcastle na ƙoƙarin ganin ta saye ɗan wasan tsakiyar Chelsea da ƙasar Ingila Conor Gallagher da Ruben Loftus-Cheek da kuma Hakim Ziyech na ƙasar Morocco, inji jaridar Telegraph. Daraktan wasanni na RB Leipzig Max Eberl ya ce ƙarara take cewa ɗan wasan gaban Faransa Christopher Nkunku zai tafi Chelsea, inji jaridar Bild ta ƙasar Jamus. Newcastle da Leicester na rigirgen sayan ɗan wasan gaban Fiorentina da Argentina Nico Gonzalez, kuma ƙungiyarsa ta Fiorentina ta Italiya ta ce ba za ta sayar da shi ƙasa da fam miliyan 40 ba, inji jaridar Total Mercato Web, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.